Bismillahirrahmanirrahim. Nata Kishin kashi na 21. Yana shiga ɗakin na faɗa bayansa na rungume sa. Limshe ido yayi yana ajiyar zuciya. Yau ya sha azaba, amma addu'o'in da yake yi a cikin ransa yasa ya jure. Kan hannuna ya ɗora nasa ya zagayo da ni gabansa ya tsira min ido. Murmushi na masa ina motsa bakina alamar ya aka yi ya mun. Kai na girgiza, ba komai kenan, dan na ga ya ƙware wajen iya magana da kai. A kafaɗata ya ɗora gwiwar hannunsa, cikin idanuwana yake kalla kai tsaye. Ummi, in na tafi zaki na kewata? Kai na ɗaga, sosai ma. Ai ma da wuri za a kawo maka ni, kai ta kallo na. Dariya ya saki yana miƙewa sosai. Wato kin gano ni ko? Nuru, komai naki ma ina son shi. Ke dai kawai ki yarda da ni. Jikinsa na shige, na yarda da kai 100% yaya. Mai da hannayensa ya rungume ni sosai. Ki min soyayya kan na tafi yadda zan na yawan tunawa da ke, duk da ma kina tsaye a tunanina. Please yaya, kar kana bari ana ɓata ma rai kaji? Kaga baka da lafiya, ko anjima kaɗan likita zai zo ya duba ka kamun ka tafi, kuma shi ma haka zai faɗa maka. Kai ya girgiza. To Madam Aliyu. Da sauri na kuma ɗago kaina dan har zan kwantar. Ya aka yi kasan sunanka Aliyu yaya? Saki na yayi. Mara wayo kuka ɗauke ni ne Nuru? Bayan Momi da Abba suna katoɓarar faɗa kuma na ji basarwa kawai na yi. Tunda kin hana su faɗa min su ne iyayena. Ya ƙarasa faɗa yana zama bakin gado. Da sauri na je na haye jikinsa. I'm sorry yaya, na yi hakan ne wai don kar ka kasa fahimtar me yasa suka tafi suka bar ka. Kwanciya yayi ya sa ni a jikinsa. Ummi, duk abin da nake faɗa kawai ina faɗa ne. Kin ga su ma ba su san me yasa suka bar ni ba. Tunda da sun sani da Umma ta sani. Ko baki san Umma yayar Momi bace ba? Da sun sani. Ummi, duk abin da nake faɗa kawai ina faɗa ne. Kin ga su ma ba su san me yasa suka bar ni ba. Tunda da sun sani da Umma ma ta sani. Ko baki san Umma yayar Momi bace? Cikin wani mugun mamaki na wuntsula gefe. Umma? Umman shi ma ya faɗa yana tashi zaune. Kai na kaɗa tab. To kin ga wani neman dalili da wani tashin tashina duk ba shi ba ne, kawai tunda Allah ya sa an sake haɗuwa ai hakan ma ya wadatar. Inda ya so ya raba har abada ba za a kuma haɗuwa ba. Kar ki yi mamaki. Kuma nan ta zauna gidan da yake jikin na Umma wanda har yanzu kike ganin shi a rufe. To a nan ma kar ki yi mamaki. A can ta zauna gidan da yake jikin na Umma wanda har yanzu kike ganin shi a rufe. To a nan amana ce malam ya riƙe. Ido na zuba masa kawai daɗi nake ji da ya fahimta. Ga uzuri gare shi. Shi yasa baya damuwa komai aka masa, shi kawai ya yafe. Iska ya hura wa idona. Ƙiftawa na yi. Ina son ka yaya, na faɗa ina matsowa na faɗa jikinsa. Tare ni yayi yana sa hannu a bayan wuyana ya taro kaina ya ɗora bakinsa a kan nawa. Wani irin kiss yake wa bakina kamar an ce yayi masa bankwana. Sai da ya jima sannan ya sake ni. Lif na yi a jikinsa ina lumshe ido don duk jikina ya mutu. Da haka muka yi bacci. Umma ke cin abinci, Momi tana dariya don har an yi azahar. Kin san Allah Mairo, ki raba kanki da ni? Ke kin san ni fa. In ba Ummi ta kunno ƙwallo ba, ni ba ganin jirgi nake ba. Dariya tayi. Ai baccin naki ne ya ban mamaki. Kin sa malam sai zarya yake. Haka ma 'ya'yanki duk sun zo. Allah sarki, bari na ƙoshi na nemo mijina. An kwana biyu ba a haɗu ba. Dariya Momin ke yi. Ai Aliyu ma ya zo da kansa kuma har ya zauna mun yi magana. Kai alhamdulillah. Amma bai yi gardama ba ko?
Ko tambayar me yasa kuka bar shi? Wallahi yaya bai yi ba. Ina faɗa masa ya fara murna. Murmushi Umma ta yi. Ai Musaddiq yaro ne na musamman, domin duk abin da kike tunani bai dace ɗa yayi wa iyayensa ba, to zaki ga baya da kusanci da abin. A gabanta Momi ta zauna. Ai yaya ƙila Allah ne ya sa muka matsa domin ku bashi tarbiyya. Ta yiwu in a gabanmu yake gata ya sa mu kasa nuna masa abu mai kyau, ya daƙushe duk wata tarbiyya da ya kamata mu bashi. Kai Umma ta gyaɗa. Allah ya ƙara rufe asiri Mairo. Amin yaya. Mari ce tafe kamar an koro ta gidan Badariya ta shige. Salamu alaikum ta kutsa kai. Wasu tiƙa-tiƙan 'yan mata ta yi karo da su suna ta kwasar shinkafa. Ga uban salat kai kamar a turken awaki. Ba wanda ya amsa mata sai da suka haɗiye abincin bakin su. Gidan ta kalla kamar bolar cikin gari. Sannan waɗannan masu cin abincin. Badariya ta kalla shaƙeƙe kamar sa'a ta ce, ke yanzu Badariya a koda yaushe mijinki zai iya dawowa, amma kin tara ƙalli ƙarti, kalli gidan kamar gonar rago. Wani banzan kallo Badariya ta mata. To ya dawo mana sai me? Ni ai ban canza masa ba. Ban canza masa suna ko matsayi ba da har zan gyara gida saboda shi. To su kuma waɗannan ƙartin fa, dama gidanki da abincin ki kike yawon siye don masifa? Tashi Badariya ta yi. Bari na miƙe ki ga tsawo na Mari. Su waɗannan da kike tambaya ƴan uwana ne. Kuma ma bari ki ji, kin ganni nan? A gidan nan akwai komai, madara ma rabin buhu ne da ni. Bare shuga, bare kuma a zo batun abinci. Komai ina da shi. Mai galan-galan ke komai ina da shi, ko baki san komai ya samo ni yake kawowa ba. Ki addu'a kawai kar ɗanki ya samo mata irina. Dan in su malam sun tsira a hannuna, to ke da wuya ki tsira. Tare ta Mari tayi. Allah ya rufa min asiri Salisu ya auro mace tsinanniya irin ki. Kin ga tafiyata kuma kishiya na nan tafe. Gara gare ki wadda sai ta zame miki ciwon ido. Fahima baki san wace wannan shaiɗaniyar yarinyar ba. Ta gagara bokaye ma bare ƙananan malaman ki. Ta faɗa tana nufar hanyar fita. Ɗaga murya Badariya ta yi. In ta gagara naki bokayen ba za ta gagara nawa ba. Kuma gida ne ba zan gyara ba. Kuma ya zo ina nan ina jiransa. Ya faɗa min uban ina ya je. Ita dai Mari bata tsaya ta gama ji ba. Dama tsegumi ne ya kawo ta. Ta manta Badariya ta ci uwarta a hauka da magana. Ƴan uwanta ko kowa jikinsa abin da take faɗa, su dai ba su samu saka baki ba, suna haƙa ba sassautawa. In a gidansu ne sai an ƙayyade musu cin abinci, shiyasa suke ci ba wasa har ma basa fatan ya dawo kwana kusa. Zama tayi tana cigaba da cin abincinta, amma ta kasa haɗiye ta ta daɗi tunda aka ambatar mata kishiya, kishiyar ma wadda ta tsana. Allah ya isa tsakanina da ke Mari, haka kawai kin zo kin hana min abinci ya shiga cikina daga ambatar wancan tauraruwa mai wutsiyar. Ɗaya daga cikin ƙannenta ne ta ce, wallahi Badariya kina burge ni, ina ma ni ce ke nake auren gayen nan da yanzu na yi gidan kaina. Bata rufe bakinta ba Badariya ta haska mata mari. Kina da hankali kuwa dan ubanki? Mijin nawa ne kike tunanin ina ma ke kika aure shi? Tashi ki bar min gida mara mutunci. Katse ta yayarsu tayi. Ke haba Badariya, daga kwatance dalla ki daina saurin fushi. Ba sai kin kore ta ba, gashi nan har marin ta kika yi. Nuna ta tayi. To ki faɗa mata kar ya min haka, in ba haka ba za mu haɗa ƴan kallo da ita. Ta ji ta ce tana ƙyaftawa wancan ido. Mita Badariya tayi tayi kamar za ta ci babu. Kiran sallah ne ya tashe shi a hankali ya buɗe idonsa, ganin bai ganni ba yasa ya je alwala ya fito. A ɗakin masallaci ya wuce kai tsaye yayi sallah, bai ga malam da Abba ba sai da ya dawo ciki can ya hango mu ni da Abba kamar wata ƙawarsa. Ni kuwa da na fito ne bayan yayi bacci ina falo sai ga umman su Aliya da wani ƙato ya biyo ta a baya. Kallo na ya kamar maye har wani lashe baki yake. Tashi na yi tsaye akan kujerar na watsa mai daƙuwa. Kun san yare sun tsani daƙuwa. Saurin yi wa Hajiya magana yayi. Hajiya, kin ga wancan na zagi na ko? Tsayawa ce ta juyo ta ga wa yake nunawa.
Ni ta gani tsaye kan kujera. Baya taho, ke ƴar matsafa, uban me yasa kike zagin shi? Ido cikin ido na kalle ta. Kallo na shine na zage shi, kuma ya kuma sai na ƙara. Nuna shi tayi, kin san waye wannan? To ki shiga hankalinki. Shine zai auri Sadiya. Nuna shi tayi, wannan ƙyadar zaki ba wa ƴarki? Ke kuwa wace irin uwa ce? Yanzu ko ita ta ce tana so ba za ki ci ubanta ta rabu da su ba, amma ko kunya ba kya ji ki ce wai zai auri ƴarki mace irin wannan danƙareriya, madadin ki nemi alhajin birni ki bashi kamar dai yadda kika sami mijinki. Tunda na fara magana tayi sakare tana kallo na har na gama. Kin gama, uwar marasa kunya? Kai na girgiza, ban gama ba. Ki faɗa masa wallahi in dai ina numfashi ba zai aure ta ba. Wawa, jibe shi a nan, ganin wannan an ga gajojin Lagos, wato kaga mai kuɗi zaka mata wayo ko? Shiru Hajiya tayi, a ranta tana cewa da wani jinsi na haɗu ne yau. Wutsul ne na fece a wajen, shi kuma da bai ji ko me nace ba har na bar wajen yana bina da kallo. Hajiya, ya tafi ai. Hayyacinta ta dawo amma bata san ma me zata ce ba. Dama shine ya zo wai zai yi magana da ita. Ina fitowa sai ga Abba, da sauri na nufi wajensa. Abban, ka san me yake faruwa kuwa? Tsayawa yayi, me yake faruwa uwata? Abba, ka san ƙedarin da Anty Sadiya ta kawo wai tana so kuma Umma sun yarda? Ajiyar zuciya yayi, na sani uwata, ba yanda zan yi ne. Uwarsu ta riga ta ɓata su. Ko me suke so duk rashin kyansa shi take musu. Tunda kin ga ban samu fawa a kansu ba tun farko, bare yanzu na hana. Tausayin shi ne ya tsirga mun, nace, Abba, kana so a kore shi? Ɗagowa yayi ya kalle ni, sosai ma kuwa, amma ai ita Sadiya ba za ta so ba. Kwantar da hankalinka Abba, da kanta za ta ƙara mai wuta. Sai ya je Enugu a ƙafa. Murmushi Abba yayi, da kuwa na miki babbar kyauta. Ai kuwa Abba ka tanadi kyautar nan kwana kusa. Ina gama faɗar haka na ƙaraso wajen da sallama. Amsa ya ƙaraso wajen da sallama. Amsawa muka yi, Abba na bin shi da kallo ganin yadda yake sadda kai alamar ladabi. Ban kalle shi ba na bar wajen na koma ciki. Kallon shi Abba yayi. Musaddiq, ka tashi? Dama doctor yana can tare da malam, mu je ciki. Wucewa yayi ya bi bayansa. Suna zaune suna tattaunawa suka shigo. Kwanciya ya sa shi yayi, ya koma wata 'yar na'ura ya ɗora abun a kansa. Wajen minti 15 ya cire yana tattara kayan. Alhaji lafiya lau ƙwaƙwalwarsa take, sai dai a kiyaye ɓata masa rai. Shi ma ya kiyaye abin da zai ɓata masa rai. Duka da to suka amsa, sannan ya musu sallama ya koma. Dubansa suka yi. To ka ji? Ya kake gani? Zaka tafi gidanka ko zaka zauna a nan? Ɗan murmushi yayi, kar ku damu, ba zan bari a ɓata min rai ba, bare ma a samu matsala. Da kyau, ga kayanka can da Alhaji ya siya maka, an sa a mota, ka je ka wa Hajiya sallama ka fito mu tafi. Ummi za su kawo ta daga baya. Malam ya faɗa yana miƙewa. Girgiza kai yayi alamar to, sannan malam ya nufi ƙafa. Kuyi sallama Alhaji, ai an zama ɗaya. Yana fita Abba ya dube shi, zai magana ya ga ya taso ya rungume shi. Ku ne rayuwata. Me ya rage a min bayani game da ku? Farin ciki lulluɓe Abba, shi ma ya rungume shi. Kayi haƙuri ɗana, ban san da kai ba kwata-kwata, na manta da kai a rayuwata. Ka yafe min. Zame jikin shi yayi yana goge mai hawayen da ke zubowa a idonsa. Ka daina wannan maganar Abba, dukkan mu rayuwar mu da sarrafawarta duka yana wajen Allah. Bamu da yadda za mu yi da ƙaddarar mu. Ko a yanzu ba mu gama karɓar ta ba. Da saura, sai dai addu'a kawai da fatan Allah ya sa mu cinye jarrabawar. Kai ya girgiza kawai yana shafa kansa. Allah ya maka albarka ya tsare gabanka da bayanka. Sunkuyar da kanshi ya ce amin. Amma Abba, ina roƙon a kai ni inda zan na zuwa na yi aiki, ba wai na zauna kawai ba. Mun yi magana da Momi, ta ce na bar wancan shagon, to bana son zama haka. Ɗan jim yayi sannan ya ce to kaga yanayinka, ai ba a son ka zauna cikin hayaniya. To ina zan kai ka kenan?
Ko da yake ka je tukunna, zan kira ka. Kana da waya? Ciro wayar yayi, "Eh, ina da ita, amma ban san ina take ba yanzu, sai na koma gida zan duba. Amma kaga wannan, Mummy ta bani." Murmushi Abba yayi, "Muga." Miƙa masa yayi, ya ɗan kunna, ganin layi ciki yasa ya rubuta number ya miƙa masa. Karɓa yayi dan yayi saving. Akan idon Abba ya save da "My father" ɓaro-ɓaro, sannan ya mai flashing, shima ya ajiye. Shiru yayi yana cigaba da zama a ƙasa nan jikin ƙafarsa. Da sallama Mummy ta shigo, ganin su tare yasa tayi murmushi. Gawa ta ƙi rami na Badariya, ga Ummi can duk hankalinta ya tashi, wai kar ka koma Badariya ta ɓata maka rai. Kanshi ya ɗan saɗar ƙasa, "Ummi kenan," kawai ya faɗa. Zama tayi ita ma, amma an rasa abin faɗa. Sai Abba ne ya ce, "Je ka shirya, ka san malam mai jama'a ne, amma mun riƙe shi a nan har 'yan kwanaki." Tashi yayi yana musu sallama ya fita, bayansa suka bi kawai da kallo suna jin daɗi a ransu.